Dan Allah, idan ka san kai ɗan Kwankwasiyya ne, ka tsaya, wannan bidiyo naka ne. Idan ka san ba Kwankwasiyya kake ba, dan Allah ka wuce, ba sai ka kalli wannan bidiyon ba. Wannan bidiyo na 'yan Kwankwasiyya ne zalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko ina mika ta'aziyya ta ga iyalai da 'yan uwa na ɗan uwa da Allah ya masa rasuwa, aka yi masa kisan gilla, wato Sadiq Gentle. Muna mika ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwansa da iyaye da al'ummar musulmi gaba ɗaya. Abu na gaba, zan ɗan yi tsokaci ne akan abin da ya shafi ta'addanci da aka bi shi aka yi masa har gida. Na farko dai, mutane da yawa wasu suna kallon cewa ai ɓarayin waya ne suka je gida suka masa ta'addanci, wanda wannan maganar ba magana ce da hankali zai ɗauka ba. Da farko kenan. A wannan gabar, fatanmu shine mahukunta da kuma waɗanda abin ya shafa su tsaya su yi bincike, su gano menene makasudin wannan ta'addanci da aka je aka masa. Wannan shine a wannan ɓangaren. Abu na biyu, magana ce akan abin da ya shafi 'yan gwagwarmaya da kuma gwagwarmaya. A wannan ibtila'in da ya sami Sadiq Gentle, na ƙara ilimi, na shiga makaranta, na gano cewa duk wanda ya ɗauki gwagwarmaya, ko a mutu ko a rai, to lallai zai mutu ya bar gwagwarmaya a ci gaba da yinta. Gwagwarmaya za ta ga bayansa. Babban abin takaici shine kamar ɗan gwagwarmaya na Kwankwasiya wanda ba shi da tsoro, yake ƙoƙari ya ga ya kare gwamnati a koda yaushe, yau shine Allah ya karɓi rayuwarsa cikin, zan iya cewa, cikin rashin kulawa. Mutumin da aka kai shi asibiti ya kasa samun kulawar likitoci a lokacin da ya kamata, alhalin yana cikin gwamnati, wakili ne na gwamnati, ya kasa samun kulawar gwamnati da jami'an gwamnati a matsayinsa na wakilin gwamnati. Aka ce ana buƙatar jini, ya zamana ba a da alfarmar da za a iya samun jini irin nasa da za a sa masa, sai da aka sai jinin. Ƙarshe jinin ma da aka siya, subhanallah, wai sace jinin aka yi. Wannan babban abin takaici ne. Sannan kuɗin da za a duba lafiyar wannan bawan Allah ya zamana ana ta kame-kame, an rasa ma ina aka tura kuɗin. Sai wasu bayin Allah wanda tabbas sun yi ƙoƙari kuma dole mu yaba musu. Salisu Yaya Hotoro ya yi ƙoƙari, 50,000 ɗinsa ta shiga. Dr. Yusuf Ƙofar Mata ya yi ƙoƙari, shi ma an tabbatar ya tura tasa gudunmuwar. Amma fa bai kamata a ce kamar Sadiq an ce lokacin kula da lafiyarsa ana kame-kame ba, an rasa kuɗin da za a kula da shi. Mu fito mu gaya wa kanmu gaskiya. Wannan gwagwarmayar fa da ake yi, wayanda ake yi domin su sun fi mu mora. Mu mai ma muke mora? Mutumin da akan harkar sarauta jajirtacce ne, akan harkar abin da ya shafi ɗariƙar Tijjaniya jajirtacce ne, akan abin da ya shafi Kwankwasiya sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Amma shi ya fuskanci irin wannan kulawa, sai ana ta waya, ana ta karo-karo, za a je scanning, ana neman kuɗi, an rasa yadda za a yi, ana neman kuɗi.
Wannan wace irin gwagwarmaya ce? Na yadda da maganar da wasu suke faɗa, kuma yanzu ne na ƙara tabbatar da ita, kuma zan jaddada ta, zan faɗe ta. A tsarin Kwankwasiya a yanzu da ake da gwamnati, a tsarin Kwankwasiya a yanzu da ake da gwamnati, a matsayinka na ɗan Kwankwasiya wanda aka san kana ba tafiyar gudunmuwa 100%, buƙatar 200,000 ta zo maka, ba zan ce ma duka ba, amma kaso 80, kaso 80 ba za a samu wanda zai iya ma buƙatar 200,000 kai tsaye ba. Kai tsaye ya ɗauko 200,000 daga aljihunsa ya zo ya kashe ma wata matsalar, babu shi. A gwamnatin Ganduje, SA na gwamnatin Ganduje zai iya kashe ma matsalar miliyan 1 ba tare da gwamna ya sani ba. Mu faɗa wa kanmu gaskiya. Duk wannan shiru-shiru da ake yi, lokaci ya yi da ba za a yi shiru ba. Amma abin da muka fahimta yanzu a tsarin Kwankwasiya, maƙi ya fi masoyi. Kai da kake cikin tsarin shekara da shekaru, kai da kake bauta wa tsarin, kake wa tsarin wahala, ba ka da daraja a wajen jagororin Kwankwasiya. Amma yau maƙi ya dawo masoyi. A gaban abin da zai mora ma ya fi naka. A gabanka za a nuna maka bambanci, a gabanka za a nuna masa shi ake so ba kai ake so ba. Ita fa siyasan nan a duniya ake yin ta, kuma a duniya za a mora. Bayan da za a yi mutane su ringa sa rayuwarsu a hatsari amma ba a ganin su da daraja. Yanzu wannan bawan Allah, Allah ya ji kansa da rahama, ya cancanci dukkan kulawa. Duk da cewa gwamna ya yi hoɓɓasa na ganin an bashi kulawa, amma duk wasu wakilai na gwamna, ko in ce wakilan gwamnati, ba su yi abin da ya kamata ba. Ba su yi abin da ya kamata ba. Ana da gwamnati a asibitin Murtala, a kasa ba wa jami'in gwamnati, wakilin gwamnati kulawa. Wannan shi yake tabbatar mana da cewa a ɓangaren lafiya akwai rauni, akwai rauni. Mutane miliyoyi nawa ne suke mutuwa yanzu a asibitin Murtala sakamakon rashin kulawar gaggawa? Ya kamata gwamnati ta ba wannan ɓangare kulawa ta musamman. Gwamna yana ƙoƙari iyayensa, ba za mu ɓoye wannan ba, amma dai maganar gaskiya, wakilan da ake da su a ƙunshin gwamnati ba wakilai ne da za a ci gaba da gwagwarmaya saboda su ba. Ba wakilai ne da mutum zai ci gaba da ɓata lokacinsa saboda su ba. Saboda kowa gani yake ya an samu gwamnati, kowa ba shi da amfani, daga shi sai 'yan uwansa sai iyalansa. Ban taɓa ganin gwamnati wacce babu walfaya a cikinta irin gwamnatin Kwankwasiya ba. Duk inda za ka yi, ka san dai ɗan Kwankwasiya ne. Mai bi ma na fi ka daɗewa a Kwankwasiya, kuma duk irin gudunmuwar da aka ce ka bayar, ni ma na ba da daidaitawa, kuma ina kan ba da daidaitawa. Amma mu fito mu gaya wa kanmu gaskiya, Kwankwasiya ba ta son 'ya'yanta. Kwankwasiya ta fi son na waje, ta fi son na nesa. Kai da kake ciki kake ba tsarin gudunmuwa, ba ka da daraja. Ko wani uzuri ne kai ka ofis ɗin wani, ya san kai ɗan Kwankwasiya ne, ka taimaki tsarin, abin da zai maka bai saba wa doka ba, mai bi wata alfarma ce ko wani sa hannu, sai kai ko fuska ba zai sakan maka ba, saboda yana jin cewa an bashi kujera ya ɗare. To tabbas ba za a ci gaba da tafiya a wannan tsari ba, ba za kuma mu ci gaba da zuba ido muna kallo ana mana cin kashi ba ko kuma kashin dankali ba. Tsarin Kwankwasiya a yanzu ya zama tsari ne wanda Ba shi ne doron da aka kafa tsarin Kwankwasiya ba. Ya fara zama shi ma tsari na jari hujja. Bayan da za a ce duk wani abu da aka ɗauko gwamna ne zai yi, babu. Ya kamata a ce duk wani abu wanda ba wani girma ne da shi ba, ba sai gwamna ya sani ba, sai dai ya ga mutanen da ya wakilta a wasu ɓangarori sun aiwatar da wannan abun. Amma abubuwa da yawa za su taso, gwamna ne za a ce zai yi da kanshi. Kamar yadda na faɗa maka, a gwamnatin Ganduje SA zai je kashe ma matsalar miliyan 1. To maganar gaskiya, wannan tsarin idan ba a gyara shi ba, to tsarin yana dab da rugujewa, saboda akwai mutanen da da yawa ba za su iya fitowa su yi magana a midiya akan haka ba, kar a ce sun yi rawa ko kuma suna cin dunduniyar tsarin. To ni kowa ya sani, wa'inda suka sani sun sani, tun da aka kafa wannan tsarin ba wani wanda zai ce mun gashi ya ɗauko wani abinsa ya ɗauka ya bani, duk da cewa sun san mun sadaukar da rayuwarmu da lokacinmu da duk wani abu da za mu yi don mu ga an kai ga gaci. To maganar gaskiya, a gyara, a fito a gyara. Kuma 'yan gwagwarmaya, ya kamata ku tada kwalarku, ku san me kuke yi. Idan magana kake a social media kake kare wani, ya kamata ka gane cewa ran da aka je aka maka wani ta'addanci ko wani abu ya same ka, an maka da yawa shine a jajanta maka a social media, amma ba wani abu da za a maka. Ran da wani problem ya same ka, sai dai kai da 'yan uwanka ku je ku kashe matsalar ku. Ran da wani abu ya same ka na rashin lafiya, sai dai kai da 'yan uwanka ku je ku biya kuɗin likita, domin kowa ta kansa yake. Wannan maganar da na yi, idan ta yi wa wani zafi, da Allah ya haƙuri, gaskiya ce, ɗaci ne da ita. Kuma za mu ci gaba da fito da duk wata gaskiya da duk wani ɓoyayyen al'amari da aka yi. Fatanmu kawai shine a fito a gyara. Idan har ana so tsarin nan ya tafi, idan har an ɗauki 'yan gwagwarmaya masu kishin tsarin, masu kishin harkar, masu yi da zuciya, masu riƙewa tsarin amana da mahimmanci, to maganar gaskiya a fito a gyara. Ba mu ce kowa haka yake ba, akwai mutanen kirki, akwai mutanen kirki, kuma ana faɗa. Salisu Yahaya Hotoro yana cikin mutanen da duk lokacin da aka zo masa da wani abu na wani ɗan gwagwarmaya, yana yin ƙoƙari ya yi iya ƙarfinsa, ba sai ya jira ya ce gwamnati ta je ta yi ba, yana yi a aljihunsa. To abin a yaba masa ne a wannan gaba. Duk wanda ya daidai ma za a yaba masa. Amma maganar gaskiya ita ce a fito a gyara, domin in lokaci ya ƙure fa za a yi da na sani. Na gode. Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.